أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللئين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأبدل الصلوات الأتمان الأكملان على حبيبي وسيدي أبي القاسم الأمين وعلى آل الأطهار ومن تمسك به من الصحابة والتابعين إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka na ranar Laraba, a wannan daren Laraba, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani. Wannan shine zama na uku a cikin wannan wata na Rabi'ul Isani. Saboda haka za mu ci gaba da tafsiri. Malam Usman, sai a jama'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
A kamar yadda muka gabatar da bayani a wancan lokaci, a wancan sati, game da abin da ya shafi maliki yawmiddin da maliki yawmiddin bisa ga kira'o'i kusan guda biyar, wanda dai an yi bayani dalla-dalla, filla-filla. To yanzu kuma za mu tashi kan aya ta 4. Allah ta'ala ya ce iyyaka na'budu, na'budu iyyaka, kai kaɗai muke bauta. To wannan yana daga cikin ƙa'ida ta balaga, rajulun min al-ghaibati ila al-khitabi ala talawun. Wato Allah sai ya ƙara juyan kamar da ana magana ne ga wanda baya nan lilga'i. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, godiya ta tabbata ga Allah kaza. Kaga kamar Allah din kamar baya wajen kenan, wanda yake mai rahama mai jin kai, mamallakin ranar sakamako, kaga kamar baya wajen, kuma sai aka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta. Kaga an juyantar da magana, ana magana lil gaib, an kuma an juyantar da shi lil mutakallimi, ga wanda ake magana kansa. Wanda Allah ta'ala ya saba yana wannan usulubin, wasaqahum rabbuhum sharaban dahura. Sai Allah ta'ala ya ce wasaqahum rabbuhum sharaban tahuran, sai ce inna hadha kana lakum jaza'an. Kaga Allah ta'ala yana ba da labari ya ce wasaqahum rabbuhum, ubangiji ya shayantar da su sharaban tahuran, ruwa mai tsarki. Ka kama ba sa wajen kenan, lil ga'ib Allah yake magana, amma sai ce inna hadha kana lakum jaza'an, kuma kamar yana magana da su, wannan shine sakamakon ka. Kuma bayan da yana magana ne ga wanda baya nan. To nan ma kuma sai ya zama na cewa wanda yake magana, bawa da yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, yana faɗar sifofin Allah, yana tabbatar masa da godiya, kuma sai ce iyyaka na'budu. Ka kamar da yana magana lil ghaib, kuma sai da lil mutakallimi, kuma lil mukhadib, ga wanda ake magana. Shine sai ce iyyaka na'budu, kai kadai muke wa bauta. To kirawoyi ne masu tarin yawa. Akwai qira'a a madadin at-tashdid, sai a ce sai lil takfif, sai ta zama iyyaka na'budu a madadin iyyaka na'budu. Akwai kuma qira'a hayyaka na'budu, kamar yadda wani balarabe yake cewa hayyaka wal amra alladhi idza tawassa'at mawariduhu daqat alayka al masadir. To Laraba sukan ce iyyaka, sukan ce hayyaka, kuma suka yi masa bit takfif a ce iyaka, kuma duk akwai wannan kira'o'i kuma tabbatattu daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine na'budu iyyaka, kai kaɗai din, kai kaɗai muke bauta.
Kuma wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai ɗin kuma muke neman taimakonka. To shine nan kuma sai aka yi wani abu, sai aka ƙaddamar da maf'ulin bihi kafin fi'ili da fa'ili, wanda a ƙa'ida ta larabci sai an kawo fi'ili, an kawo fa'ili, sannan a kawo maf'ulin bihi, domin yana daga cikin fudalat. Sai ka ce daraba zaidun amran, amma ba ka iya cewa amran daraba zaidun ba, sai dai in ka kaddamar da lamiri sai ka ce amran darabahu az-zaidu ko kuma darabahu zaidu. Amma na kuma babu wannan zamirin ma, amma tare da haka sai a ce na'budu, fi'il mudari'un marfu', kaga na'budu wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu nahnu, ay nahnu na'buduka wujuban, kuma kai kadai din, kai kadai muke bauta Allah, ba wani wanda za a yi wa bauta idan ba Allah ba. Yasa wani balaraban ƙauye da Annabi alaihi salatu wassalam da ya kwance masa hankali cikin iyaka hankalin wannan mutumin, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo masa da mu'ujiza ta gigi ta ƙwaƙwalwa gaba ke da ya ce ya Rasulullah, bara in baka sujada. Yace ba a sujada gare ni, ga Allah ake sujada. To ba a bauta kowa idan ba na Allah ba. Mu wa iyyaka nasta'in, wannan kuma atafu jumlatun ala jumlatin, atafin jumla ne kan jumla, ai kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Akwai kuma wa iyyaka nasta'in, akwai kuma wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimakonka. To neman taimako wannan nasta'in akwai ƙira amma nista'in, saboda asalinsa daga nastau'inu ne, asalin abin nastau'inu asalinsa, amma sai aka ce nasta'in saboda me? Saboda qalibatul harqatul wawi ila al-ayn fasarat ya'an, saboda masdarin sa ai ista'anatan ne, ista'ana yasta'inu ista'anatan. To kaga tunda ista'anatan ne, to kaga kamata ai ya zama asalin kenan yasta'inu ista'anatan shine masdarin. To kaga nasta'inu, gare ka kadai muke bauta, ka gare ka kai kadai muke neman taimakonka. To kaga tunda nasta'inu ne, waccan ainun din sai a ɗaure wawuncan da ita, sai a ce nasta'inu. To amma saboda zuwan wannan yaɗin sai a ƙallabantar da waccan fata sai ta koma kasara, sai a ce nasta'in, gare ka kai kaɗai muke neman taimakonka. To neman taimako haka ne, ba a neman taimako a ƙiƙanin neman taimako sai wajen Allah, haka ne. Amma kuma me, bawa yakan nemi taimako wajen ɗan uwansa, amma wane ne haƙiƙanin wanda yake taimaka maka? Shine Allah. Ba irin gurungun ɗima waɗanda suke cewa ba wani wanda za a nemi taimakonsa sai Allah. Eh haka ne, haƙiƙanin neman taimako Allah shi ke taimakon kowa, wannan ba wani iskali kan wannan. Bai zasta'anta fasta'in billah, haka ne. Idan zaka nemi taimako, nemi taimakon wajen Allah, amma shi ma bawa yakan taimaka wa ɗan uwansa. Yanzu kamar misali, yanzu ce da Allah ɗan taimaka min, miƙo min kaza. Kaga ai kai ne nan ka miƙo min, a zahiri kai ne nan ka miƙo min, amma waye ya baka izinin, ya baka damar miƙo min? To kaga shine wanda yake asalin wanda yake mai taimakon. Idan ka ce wani ba zai nemi taimakon wani ba, to yaya aka yi Annabi Isa ya ce ya kuwa hawariyun mana ansari ila Allah, waye zai taimaka min zuwa Allah? Tambaye su bai. Amma da ya san ba a neman taimakon kowa sai Allah, sai ce Allah taimake ni kawai, amma sai ce mana ansari ila Allah, waye zai taimaka min zuwa Allah? To nan ma suka ce Annabi Isa ya yi shirka kenan, saboda ya nemi taimakon wasu bayi akan su taimake shi zuwa ga Allah. A wannan jahilci ne. Duk wanda zai ce maka haka ne ba a neman taimakon kowa sai Allah, amma ka ce bil haƙiƙa, haƙiƙa ba wanda su kansu mutane ai ba su isa taimaka masa zuwa ga Allah ba sai Allah ya ba su dama.
Tunda hawariyun ai ba su taimaki Annabi Isa zuwa ga Allah ba sai Allah ya ba su dama. Amma ka ce kwata-kwata ɗan adam ba zai nemi taimakon kowa ba, kuma ba wai wannan ba target ɗinsa kan iyaka wannan magana ba, target ɗinsa zuwa ga Annabi Muhammad. Saboda waɗanda yake ganin ya raina suna miƙa hannu su ce ya Rasulullah taimake mu. Ba wai lokacin da muka ce ya Rasulullah taimake, ba wai muna nufin manzon Allah shi mai taimakon ba, a'a, shi sai dai ya sa baki Allah ya taimake mu din, domin ƙofarsa ita ce mafi kusa zuwa ga Allah kan tamu. Ƙofar manzon Allah ita ce mafi kusa zuwa ga Allah. Shi yasa ga hadisin shafa'a rana alkiyama, kaga ai duk da sai mu ɗunguma mu tafi wajen Allah kai tsaye, kaga amma ba mu je wajen sa kai tsaye ba, sai mun je wajen Annabi Adamu, sai mun je wajen Annabi Nuhu, sai mun je wajen Annabi Ibrahim, sai mun je wajen Annabi Musa. Me muke nemo? Taimakon sa muke nema ya je ya shige mana gaba zuwa ga Allah, domin shi yana da alfarma a wajen Allah. Tunda ga duk waɗannan annabawan su ma ba su gane cewa kai tsaye ake tafiya wajen Allah ba, dole sai an tafi ta tsane ku sannan ake zuwa wajen Allah. Ashe akwai wanda zaka nemi taimakon su. To kaga kuma rashin mutuncin ba wai yana nufin mutanen ba ma, a'a, target ɗinsa gaba kan manzon Allah ne, ya ce a annabi bai isa a nemi taimakon sa. Raini ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka bai ka ce kowa ne bai isa ba, raini ne gare shi, tunda target ɗinsa kan manzon Allah ne. Kaga wannan ai rashin mutunci ne. Kakka nemi taimakon wani, kuma abin rashin mutunci shi kansa usulubin magana waɗanda ka jero a wajen ka makiyinka ne. Kaka nemi taimakon shehuwa ne, kaka nemi taimakon shehuwa ne, kai hammawa ne ya ambaci sunan annabi kaka nemi. Kaga waɗancan fa a matsayin makiyansa, to hammawa ne, to hammawa ne babban makiyina kenan. Ana rashin mutunci ne da rashin sanin. Mu a garin nan za a gaya mana tauhidi ne, ga Nazmul Kubra baiti dubu da wani abu, 600,000, mu za a gaya tauhidi, mu za a ce wa wani bai zasta anta fastani billah. Ai ba wanda muke neman taimakonsa dama, hakikanin taimako Allah muke neman taimakonsa, amma ne mu za mu fake a bayan manzon Allah Kamar da ranar kiyama din ta yi, a bayansa za mu fake din, ba mu da kowa da za mu fake a bayansa idan ba manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Haka ne, kai kaɗai muke bautawa kuma kai kaɗai muke neman taimako. Ba ma dan mu tabbata maka da wannan, ba ma bautawa kowa in ba Allah ba, wanda muke faɗuwa mai sujada ga dajin zafa in ba Allah. Kuma hakikanin taimako wajen Allah ta'ala muke neman taimakon sa. Amma Annabi Isa me ya ce? Man ansari ila Allah, waye zai taimake ni zuwa ga Allah? Su ma kuma hawariyun din da yake sun fahimci me yake nufi, sai suka ce me? Nahnu ansarullah.
Gaskiya. To
za mu taimake ka kan labarin Allah. Wala Annabi Isa bai fahimci wannan abin da kake faɗa ba. To ina ga ko saɓani ne aka yi dai yau, misali Annabi Isa ya, idan ma da'awa kuke ta magabata, akwai magabaci kamar Annabi Isa ne wanda ya wuce sama da shekara 2000 da wani abu ya wuce? Yau kuma kawai kana can dutsen tension kawai ka faɗi magana, Annabi Isa ya faɗi magana, to maganar ka za mu ɗauka ko ka magana Annabi Isa? Ko da misali a ce Annabi Isa ba annabi ba ne ba, kai ma ba annabi ba ne, ko da mutum da mutum ne, Annabi Isa ya faɗi magana wanda ya riga shi sama da shekara 2000, sannan wani ya zo ba a ya komai ba, yana cikin Najeriya, yana can cikin Bauchi, ko kuma shi zai faɗi magana, ma ajiye magana Annabi Isa mu kama tasa. Ya zo ne ya zo da abu na hankali? Ai ba su yi ba. Kuma ka saba abin da Allah ta'ala ya faɗa. Ban ansari ila Allah, qala al-hawariyuna me nanu ansarullah. Kaga wannan jahilci ne da rashin sani. Jahilci ne da rashin sani, Allah ka raba mu da shi. To Allah ta'ala sai ƙara cewa ihdinas siratal mustaqim. Kamar nan roƙo ne ɗan adam yake yi, roƙo ne bawa yake yi zuwa ga Allah.
Wannan ne yasa Abdullahi dan Mas'ud bai sanya Fatiha a cikin jerin Alqur'ani ba, saboda a wajensa addu'o'i ne Allah ya ba manzon Allah. Allah ta'ala addu'o'i ne Allah ya ba wa bayan Allah ga yadda za su idan za su sallah su roƙa daga wajen Allah. Shi za su ce mai ihdinas siratal mustaqim, shi yasa sai ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ya Ubangiji shiryantar da mu tafarki madaidaici. Allah ka shiryantar da mu tafarki madaidaici. To ihdina shiryantar da mu, sai aka ce sirata, kaga ihdina Allah shiryantar da mu, kaga addu'a ce. To maf'ulinta ya fada kan maf'uli biyu, kaga shiryantar da wa za a shiryantar mu, aikin ya fada kan me za a shiryan as-sirata tafarki, kaga aiki ya fada kan nawa? Biyu, mu da tafarki, maf'uli biyu. To a ka'ida ta kuma idina ba ta daga cikin babun waɗanda suke fada kan maf'uli biyu, domin ba sa cikin babin irin suka sa da shauransu. To ya aka yi haka? Ya aka yi haka? To kuma gashi Qur'ani ya ce fa'duhum ila siratal jahim, shiyantar da su ila siratal jahim, ila siratal jahim. Kaga nan da zai yi maf'ulin da zai fada kan maf'uli na biyu sai ya tafi da harfin jarra, fa'duhum ila siratal jahim. To da yana daga cikin nazqul khafdi ake ce masa, kamar an shafe mai yin khafda din. Shi ma asalinsa idina ila siratal mustaqim, shiyantar da mu ila sirati, zuwa ga tafarki almustaqim wanda yake madaidaici. To ashe kaga ita wannan ayan ma ta saba abin da kan qadiriyya suke kai. Ghailan ibn Muslim ad-Dimashqi, wanda mutumin Misra ne, wanda ya rasu shekara ta 106, shine shugaban qadarawa da marji'a. Su suna kan cewa dukkanin ɗan adam abubuwan da yake yi a rayuwa mashi'arsa ce. Wai yanzu kai da aka halicce ka, ɗan adam da aka halicce ka, Allah ya halicce ka in ma shakiran wa in ma kafuran. In ka ga dama ba hanya dodar, in ka ga dama kuma ka kafirci. Saboda haka mashi'a tana hannun ɗan adam. Su a wajensu kenan. Abuwan su a wajensu mashi'a ba tana hannun ɗan adam ba ne, can aqidar mu'tazila ne. Kadarawa su a wajensu duk abin da misali idan ka zo duniya to kawai idan ɗan wuta ne kawai kai ɗan wuta ne gaba ɗaya.
Haka kuma.
Haka kuma. Saboda haka yanzu idan kana ɗan idan ka zo nan duniya, idan ka je misali ka je ka sha giya, to kawai Allah ne ya kaddara maka haka, je ka sha a baka ba komai, kai komai ba komai, tabatta mina duniya ba inda ka fanin kawai. Daga nan ka ga dama je kai sata,
To.
kawai Allah ne ya riga ya kaddara ma wannan.
Ai ka ɓarawo kila.
Eh, saboda haka idan aka kama ka aka zo aka ce to dan me kai, sai ka ce ai ni ma ba yin kaina ba ne, Allah ne ya kaddara mun.
A haka za ka Sai Allah ya Allah ya yi ba Allah ya
Kawai dan adam an halicce shi fa minkum kafirun wa minkum mu'min.
Muka so ba.
Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ya halicce ku wai da duk abin da za ku aikata. Saboda haka yanzu in kaga dama ka sha magiya, in kaga dama kai caca, in kaga dama ma kai sata, kawai Allah ne ya kaddara ma wannan. Gaga idan da a ce abin da suke faɗa haka ne, to kuma ya kuma Allah ta'ala zai ce ihdinas siratal mustaqim, bawa ya ce Allah shiryantar da ni tafarki madaidaici.
Gaskiya.
Tunda ai an riga da an halicce ka.
An riga an gaskiya.
Rabbana, me yasa bayan Allah suke cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana, Allah kakka tsatsantar da zuciyarmu, kar ka karkantar da zuciyarmu bayan mai shirya.
Gaskiya.
Ashe kaga ashe ba yadda Allah baya yi kenan. Ba asalin ba kamar yadda suke faɗa ba cewa ya asalin ɗan adam an riga da an halicci shi kan wannan.
Wata da wata.
To nan Abul Hasan al-Ash'ari, Ash'ariyya kenan, sai suka ce haka ne.
No.
Haka ne, ba za ka sha giya ba sai Allah ya kaddara ma, amma ka sani kuma Allah ya ce ka sha da saboda haka tunda ku ya ce ka sha, ka sha ka zo mana, dole ne mi maka bulala, domin in ka ce shi ya kaddara ma, to shi ya kaddara mana kuma mu ma mu zambaɗa ma ta bulala.
Kai da sabon da halitta.
Kaga wannan aya ita kanta iyaka wannan aya tana raddi ga Qadiriyya da Marji'a kan da'awarsu na cewa dan adam Allah ya riga da ya kaddara mai, saboda haka ya komai ba komai ije ishagiyarsa kawai, Allah ne ya kaddara masa, dan ba da ikonsa ba da ba zai yi wannan ba. To asirat kamar yadda muka sani, bi haisu atawa sadu zayan ashimma, kamar yadda wanda yake faɗa cikin Shatibiya, akwai ƙira'ar zirati, azirat, azirat, akwai wannan ƙira'a kamar yadda Ibnu Atiyya ya kawo a cikin tafsirinsa, juzi na shafi na 117. Sannan haka wannan ita ce ƙira'a Ibnu Kathir da shauran daga cikin malamai suna kan da sunan sirat bisin. Kuma haka Hamza yana karanta ta biza, bizai da zai ta ce idinan zirada, haka Hamza yake karantawa idinan zirada. Ibnu Kathir al-Makki yana karanta idina si da sa, ba ni kaga nan sadin ne ko si si, kaga si na sa wanda mu muke da ita a Hausa, kuma sa sa ba mu da ita a Hausa. Idina, idan ka ce idina ti, idina si na sa, siratal mustaqim, qira'a ce ta Ibnu Kasir al-Makki, shi ma ma'anar sa hanya. Kamar suna cewa lasaka sai su ce lasaka, kaga a madadin muna la saqa sai su ce lasaka. Wa kuma kama asdaku sai su ce su kuma ƙira'ar da Hamza yake karantawa sai su ce azdaku. To kaga shi yasa suke cewa idinan ziratal mustaqim. Wannan luga ce ta Uzra da Khalf da Banu Qai suna karanta wannan cewa sai ce idinan ziratal mustaqim, idinan siratal mustaqim, kuma duk dai ma'anarsa dai hanya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Allah ka shiryantar da mu siratal mustaqim, tafarki madaidaici. To ihdina sirata, Allah ka shiryantar da mu hanya, shine as-sirata, hanya. Al-mustaqim al-mustawqim ne asali shi ma wancan, saboda waccan kisra da take cikin ƙafu sai aka inqilabin ya'i din wawu din ilal ya, kamar yadda wannan ka'ida ce a cikin sarfu. Sai aka ce inna siratal mustaqim, Allah ka shiryantar da mu tafarki madaidaici wanda yake ba karkata ba kuma. Shine Allah ta'ala yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan shine hanya Allah madaidaici, ya hanya Allah ba kwane kwane. Duk inda ka ji kwane kwane to ba hanya Allah bace. Duk abin da ka ji ka sa hankalinka, ka ji ya tuɓe hankalinka, ba hanya Allah bace. Saboda addinin Allah, Allah ta'ala ce liqaumin yatafakkarun, liqaumin yatadabbarun, liqaumin yatazakkarun. Amma dai abin da ka sa hankalinka, shi yasa wasu sai su ce wai a cire hankali. Ah to ya sunan mu kenan, mun zama dabbobi? Duk abin da za a yi sai an auna shi ta hankali.
Hankali tabbas.
Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. To kuma kama aka tambayi Allah, a'a to wannan wace iriya hanya ce, wace hanya ce wadda ake magana akan ta? Sai ce siratal ladina. Wannan sirat kaga badali, to albadal shi kuma a wajen Kufa su zai ce masa at-tarjama, kamar bayani, ko a ce at-tabir, ko a ce at-taqra. Akwai badalul kulli min al-kull, akwai badalul mutabaq, Akwai kuma badalul ba'd min al ba'd, akwai badalul ihtimal. To wannan badalul mubayyin ne, shine na tarjama. To kamar aka tambayi Allah, inna siratal mustaqim, Allah ka shiryantar da mu, addu'a nake, Allah ka shiryantar da mu tabarki madaidaici. To kamar aka tambaya, to wanda tabarki, sai ce siratal ladina, shine tafarkin waɗannan da an amta alaihim, waɗanda kai musu ni'ima, su da waɗanda kai musu ni'ima. To siratal ladina su ne tafarkin waɗannan allazina a larabci, kamar yadda muka sani shi luga alqur'ani gaba ɗayan ta duk inda ta zo jam'in ta kawai yana yin ta biliya wa nun a matsayin jarra, a matsayin fata, sai ce innal ladina, kuma haka za a je ce bil ladina, kuma haka za ka ce allazina, ba kamar yadda Huzail suke cewa Allah suna ba, kamar yadda can Ibn Malik yake cewa wa ba'duhum bil wawi raf'an nadaka, Huzail kenan, wa ba'duhum bil wawi raf'an nadaka, shashin su shashin Laraba kamar Huzail suna ambata da a matsayin arrafu, suna ƙara masa wawudun, ita ce allazuna, kamar yadda ake jam'u muzakkar salim. Kamar misalin aqilu suka ce, kamar misalin aqilu suka ce aqiluna, kaga an ƙara masa wawi wa nun, jam'u muzakkar salim. Na sifa ne, amma na in ma sifa in ma na wannan, kamar zaidu sai a ce zaiduwun, jam'u muzakkar salim, sifa aqilun. To haka shi ma annan suka yi masa wannan, sai su ce me allazuna, kamar misalin allazina amanu wa lam yalbisu, sai su ce allazuna amanu wa lam yalbisu imanu bi zulmin. To shine wa ba'duhum bil wawi raf'an nadaka, kamar yadda Ibn Malik yake faɗa a cikin Alfiya. Siratal ladina, tafarkin waɗannan da suwa waɗannan, sai ce an amta alaihim, waɗannan waɗanda kai ni'ima a gare su, waɗanda kai ni'ima a gare su ya Ubangiji, su tafarkin su nake so ka shiryantar da ni, ba tafarkin kowa nake so ba, sai tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su. To shi allazina alaihim shi ma akwai ƙira'a shi da kansa, kuma akwai luga huɗu, nawa kenan? Huɗu ga shida, 10. Wani zai cewa akwai alaihim kamar wannan, akwai alaihum, akwai alaihimi, akwai alaihimu, akwai alaihumu bilwa, akwai alaihimi. Waɗannan su ne nan ƙira'o'in guda shida, duk an karanta da waɗannan, an karanta wannan. Siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗannan waɗanda kai ni'ima a gare su. Allah ka shiryantar da mu tafarkin waɗannan waɗanda kai ni'ima a gare su. To akwai wani tafsiri mai ƙayi wanda wani babban malami ya kawo shi, yake cewa siratal ladina an'amta alaihim shine kuma abin da ya zo a cikin surar da za mu zo nan gaba, wanda Allah ta'ala ke cewa wa innahu fi ummil kitabi la'aliyun Hakim. Wai hakika dai lamarin yana cikin Ummul kitab, ita ce nan Fatiha, la'aliyun Hakim, lalle Imam Ali shine wannan gwani mai hikima, shine wannan ni'imar da ake nufi, su ne siratal ladina an'amta alaihim. To kuma akwai at-tafsirul Qur'an bil Qur'an nan can Allah ta'ala ke cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wash-shuhada was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda duk yaba Allah ya bi manzon Allah, to wannan yana tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su. Waye wannan? Sai ce annabawa dai na farko, siddiƙai, shahidai, mutanen kirki, wa hasuna ulaika rafiqa. Lalle ɗaukaka waɗannan ta tabbata ita ce mafi kyau. Su ne an amta alaihim, waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. An amta alaihim su ne waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. To ranar at-tafsirul Qur'ani bil Qur'an kenan.
Siratal ladina an'amta alaihim, sai Allah sai fassara sai ce fa ulaika ma alladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Su ne waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. Na farko waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su babba su ne annabawa, sai kuma siddiƙai magazgata cikin duniya gaba ɗaya, shuhada waɗanda aka buga da su a fagen yaƙi suka yi shahada suka mutu a fagen yaƙi, mutanen kirki nagari waɗanda suka mutu a fagen yaƙi na da da na yanzu, wasalihin da managarta bayan Allah ya sa muna cikin su. To waɗannan su suke kan tafarki na daidai. Waɗannan kuma su ne waɗanda Allah ya yi kima a gare su. Ghairil maghdubi, banda waɗannan waɗanda Allah ya fushi a kansu. Ghairil maghdubi, banda waɗanda Allah ya fushi a kansu. To ghair akwai kirawai masu tarin yawa. Akwai qira'a ghairil maghdubi a matsayin hal, wato siratal ladina an'amta alaihim ghairi, banda halin waɗanda Allah ya fushi a kansu, sai a ce hal kenan. Kuma ghairi waccan ala din sai ta yi amfani a kansa. Ai kun san ala tana daga cikin huruful jar. Ai alaihim kaga yayi jarra, to ma sai ƙara yin jarra, ai ghairi, ai ghairi nan ma sai ta yi masa jarra. Wazo sai suka karanta ta al-isti'na, ma'ana faruwar magana ce ghairul maghdubi alaihi. Amma da wannan qira'a ta mu wace ce ghairil maghdubi, dan saboda sai an dinga dubawa. Da yawa waɗanda zaka ci gyaran su a Fatiha suna da yawa. Irin waɗannan kuma wajejen ne yanzu akwai wanda zaka ji ya zo ya jawo ya ce maliki yawmidi, yana zuwa kuma ghairil maghdubi, ka ce ghairu to ka faɗi. Waɗanda suka karanta maliki to ba kuma su suka karanta ghairu ba. Kamar da wanda ya karanta maliki kuma bai karanta ghaira ba, wanda ya karanta maliki shi ya karanta ghairu, wanda ya karanta maliki shi ya karanta ghairil maghdubi. Kamar da duk dai mun yi bayanin fuskokin daban. Idan ka tafi akan cewa ghairi ne to waccan aladin ita ce mata jarra. In ka tafi akan cewa ghaira ne to alhal ne, shi ko hali mun sani da mun maftuhi ne. To amma sai dai kuma aka ce to ai idan aka ce siratal ladina an'amta alaihim, an amta alaihim ghairi, to ta ya za a yi a ce ai na'atin ai na'atin ma'arifa da kuma su da kuma wani abu munakari? Ai ba a irin wannan. Ta ya za a ka faɗa abu misali sai riƙa ce lokacin da ka ce aliyun, kaga misali ko zaidun hasanun, to sannan ka sifanta shi a gasu domin sunansa mai alami ne. To tunda yana daga cikin kuma alami ne, to tunda ma'arifa ne, to tunda kawo wani abu a bayansa munakari, to sifarsa ce. Amma yanzu sai na ce al'ilmu, a misali sai na ce al'ilmu nuran, to nan ya zama hali, halin kasancewa ilimi haske. Zaidun rakiban, to amma sai ka ce allazina ma'arifa kuma ya zama ghairal maghdubi, to a nan suka Musa. To banda waɗannan al-maghdub waɗanda Allah ya fushi da su, ya fusata kansu, su ne wa? Shi yasa ya zo a cikin hadisin Adi ibn Hatim da kissar musuluntarsa, wadda Abu Dawud da Tayalisi a cikin Musnad ɗinsa ya kawo, Abu Dawud da Tayalisi da Tirmidhi a cikin Jami'i nasa da wasunsu ya kawo, shi kansa Tirmidhi ya kawo hadisi na 2954 a cikin tafsirinsa. Ibn Hibban 6346 zai kawo kan cewa a cikin kissar Adi ibn Hatim, Annabi alaihi salatu wasallam sai ya fassara ghairil maghdubi, waɗanda Allah ya fushi da su su ne Yahudawa. Allah ya fushi da su, kuma nassoshi suka tabbata ga kan haka.
Can da Allah ta'ala da yake cewa wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun dawo da fushi daga wajen Allah, shi Allah ya fushi da su. Wa ghadiba Allahu alaihim, su ne gaidin badan banda waɗanda Allah ya fushi da su saboda suna da ilimi suka ki amfani da ilimi. Shi ko Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mal ilmi illa ma amala bihi. Wala dhalim, bada waɗanda suke batattu su ne nan nasarawa. Su ne Allah ta'ala yake cewa qaddallu min qabl wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'is sabil. Waɗannan su Allah ta'ala ya ce kakka yadda ka zama gaidil maghdubi, kakka nemi shiriyar waɗannan waɗanda suke ababen fushi, waɗanda Allah ya fushi a kansu, su ne Yahudawa. Saboda su suna da ilimi, Allah ya ba su tarin ilimi amma ba su amfani, saboda makirai ne Yahudawa. Bi idan suka haɗu sai su kullo makircin da za a shekara 100 ana yin shi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya sha fama da su. Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir a garin Madina lokacin da ya sha da makirai ne, su ba fitowa suke ana buga da su ba, sai dai su buya su dinga makirci, su kaska ne. Yanzu ga sunan Falastina suna fama da su. So nawa ana kulla alƙawari ba so dai akan za a tsagaita wuta tsakanin Falastina da Isra'ila, abin ya yiwu? Yaƙi kullun gashi ana yi. Saboda mutane ne makirai, su ba ka'idar su yanzu a ce wannan uwa ce da ɗanta da ubansa, to in gaya ma da a ce ɗan zai tashi uwar da uban sai samu munafuncinsa, da a ce kuma uwar za ta tashi da ɗan da uban sai a hau makiri, sai a hau kulla masa shari.
Al'adar su ce.
Uwa ba ta yarda da ɗanta ba, ɗanta bai yarda da uwa ba, uban bai yarda. Yanzu nan akan wani abu uban bai iya ɗauki acid ya zuba wa ɗan ya kashe shi ba. Haka siddan su abin da suke so kawai, duk duniya ba abin da suke so irin su yi wa mutum mugunta.
Su haka suke dama.
Haka ka'idar su daman take. Mutane na masu kwanya na tashin hankali, in dai makirci ne.
Shi Za ka ji wani ya kashe
Shi yasa annabawan su ma fama suka yi da su, za mu zo a nan gaba. Adam Musa ya ce da su su yanka saniya, suka ce qalu lana rabbahu, to roƙa mana ubangijin naka mu ji, ya roƙa mana mu ji to wani irin launi ne roƙa. Haka suke daman su makirai.
Kai ya Allah.
Shi yasa annabi ya sha fama da su, ya kuka da yawa da su aka irin su yaƙin Khaibar, irin su yaki kaza, hatta yaƙin Kandak na Gwalolo, ai su suka jawo wannan yaƙin. Makirai ne na ƙarshen lamba, Yahudawa ne, ɗan iska ne na ƙarshen lamba.
Allah
Bai hude makiri ne. Kullum ba abin da yake idan ba cutar da ba fa ya ga musulmi ba shi ba yake cutarwa ba, in dai kai ba nasa ba ne kawai cutar da kai ji. Amma gabar ta fi ƙarfi kan musulmi. Kuma sukan iya ɗauro ajanda ta shekara 1000, wannan ya gada ya tawara suna, wannan ya gada ya bawa wannan, wannan ya gada da bawa wannan. Su aikin su kenan.
Kamar Ukraine da Rasha.
Ba abin da ba za su iya ɗaura ba su.
Kaga ai ba musulmi ba kaga.
Ajandoji na shekara kaza sai su ɗora, kuma su ba a wajen su kawai su ba babu kamar yasu, su ɗan lele ne kawai. Su ɗaya a cikin su daidai yake da mutum 100 a cikin ku. Kuma ba wanda zai shiga wuta a cikin su. Duk yan aljanna ne su a wajen su illa ayyaman ma'dudat. Ba makangari irin su. Makangara ne na ƙarshen lamba, tantirai ne na ƙarshen lamba. Shi yasa ko muƙabala aka je da su ban taɓa ganin an ce ga Yahudi ya musulunta ba, babu, sai dai Kirista, amma ba Yahudi ba zai musulunta maka ba. Kuma shi addinin sa ka'ida ba a shiga. Ba ka shiga addinin sa ba, ni addini na ne nawa ne na dan Allah ne in ji su. Saboda haka ba za ka zama kai dan Allah ba, fita ba a yi da kai. Kamar wata sarauta ce wannan yake gada ya gada wa wannan. To makirai ne su asalin su na tantagarya, tantirai ne na ƙarshen lamba, na ƙarshen lamba, annabawan su ma ba su ƙyale su ba. Ba sharrin da ba su yi wa Annabi Musa ba, Annabi Musa ya sha wahala da su. An yi kuma annaba a cikin su da yawa. To makirai ne na ƙarshen lamba, wannan Yahudawan ba ƙananan shedanu ba ne.
Da ka shiga tsakanin mu da su.
Allah ka shiga tsakaninmu da su.
Ya za a iya lafiya.
Tantirai ne, makirai ne na ƙarshen lamba, ba mutanen kirki ba ne. Ya za su ce ghairil maghdub, banda su suna da ilimin duk abin da kake karantawa. Ba kwana-kwana na aka kawo wani bai hude ba yaro, wallahi in ya zauna yayi haka kawai ta za ka yi masa shafi na kaza daidai tsakiya, wallahi sai ya karanto mashi. Ƙwaƙwalwa ce da su ta tashin hankali. Daga haka kawai wani musulmi kawai in ya zauna sai ce to ka buɗe, in ya buɗe shafi na 40 karanto, sai karanto mashi.
Daidai na tsakiya karanto. In ya ga dama sai dinga biyo ayoyin ta baya. Ko gwanaye sai sun sha wahala cikin irin wannan. Gwani sai ya sha wahala yake irin wannan, amma sai nan karanto ta baya. Akwai da suke irin wannan su karanto Qur'ani ta baya. Kai akwai wani bai hude da na taba gani, shi saboda tantiranci ma bayan magana hadda idan ya zo in ya zauna sai ya dinga ɗaɗɗauke ma aya ɗaya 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 sai ya kai sannan sai da sai ci ciki ci ciki ci ciki.
La la.
Allah ba su ƙwaƙwalwa ne ta tashin hankali, a cikinsu ake samun wanda baya maimaitawa. Kuma amma ba ka'idar su, ni ban yadda da kai ba, kai ma kuma junansu ba sa yadda da junansu, ba wannan magana.
Ƙwarai kuwa.
Ba amana.
Ba amana. To a yanzu su fi kowa, su fi kowa kullum cikin shigantaka da rashin mutunci, ba abin da ba sa yi. Duk kunna fitinan nan da ake yi yau a duniya da yaƙe-yaƙen nan da ake a duniya, su suke kunna ta. Duk fitinan nan da ake, su suke kunna ta.
Gaskiya.
Ba wata fitina ɗaya wadda ba Yahudawa ne suke kunna ta ba, babu. Duk wata fitina wadda za a kunna a gabas ta yamma, gabas ta kaza, gabas ta kaza, ƙasashen Jaza'ir Arab na cikin Larabawa da ƙasashen abin da ya shafi su, duk su suke kunna ta, ajandoci ne.
Ita wani aka
Kuma su a ƙa'idar su ba sa yarda da yaƙi. In kaga sun yaƙi to sai sun san sun fi ƙarfin ka, amma in ba za su dangwale ka da yaƙi ba, saboda su ba sa son mutuwa. Ba sa bai hude ba ya ƙauna mutuwa.
Ba ya gudu.
In dai ya ga zai mutu to yanzu zai gudu, ba zai ba. Amma idan ya tabbatar da cewa kaga ya yadda ya tsaya, to ya san nasara zai. Irin waɗannan mutanen ne Wahabiya da muke tare da su. Mutane ba su da addini idan ba makirci.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
Makirci, makirci, makirci shine addininsu. Allah ka raba mu da makirci.
Amin shugaba.
Kar maka
Dan su in ba su yi makirci ba.
Ina tambaya, ita America ita ainihin su Yahuda ne ko na ga kamar ra'ayin su ɗaya?
Eh, a su conversation ai hada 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 ne.
No, no, no.
Akwai bakajen ba, amma waɗanda suke leading ɗinsu wasu Yahuda ne su 30 su suke juya komai.
No. Na'am.
Kaga ai kamar za a iya cewa Yahuda ne, amma ku haɗe haɗe ne, aka tar da baka fata, aka tar da kaza, amma aka iya ta ganin Larabawa, amma waɗanda suke leading ɗinsu to Yahuda ne.
Kamar shi.
Ah, to shi kansa Obama ba ce aka yi ɗan Afirka ba ne, ba su ce ne ɗan Afirka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ai su suna yarda da wannan, in dai zaka amfanar da mu to zo, amma kai ne fa zaka amfana ba ka isa ba.
Na'am. Zama zama kayan aiki.
Yawwa, ko zuwa kai can kai karatu suka bai kwakwal sai ce to tsaya a nan, ka zo za mu ba, amma kuma sun yarda akan bukatunsu ko nawa ne za su ba.
Za su yi maka.
Ga shi ka ci, ga shi ka ci, kana lalacewa kwakwalwarka tana za ce to ku ɗauke shi kuma shi da shi ƙasarsa. Subhanallah.
So da mu ta ɗauki.